Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau kuma za mu yi bayani akan imma. Imma shi kuma ita ma slang word ce da ake amfani da ita. I am plus going and plus to shine yake bada imma. I am plus going and plus to, imma. Da Hausa kuma shine kamar ka ce tafiya zuwa ga, kamar ina tafiya zuwa ga, ko kuma yanzu yanzu zan je ga faɗan wani abu ko zuwa ga wani guri. Like example, say "Imma talk to him." Where are you going? Za ka ce "Imma talk to him." Idan kamar wani ya zo ya tambaye ka, "Where are you going?" Ina kake tafiya ne? Zuwa ina kake tafiya ne? Imma talk to him means I'm going to talk to him. Shine imma talk to him. Ya coincide ɗin duka wannan ma'anar means kana kan hanyar zuwa yi masa magana ne. Imma talk to him shine kan hanyar zuwa tafiya ko kuma tafiya zuwa yi masa magana ko kuma magana da shi. Shine a normal form na ƙasa shine suka ce "I am going to talk to him" means ina kan hanyar zuwa yi masa magana ko kuma ina kan hanyar zuwa masa magana. Gashi nan dai za ku yi amfani da ita in different ways. Kawai dai yana nufin I'm going to shine imma. Za ku iya creating more examples. Thank you for learning with me.